Matashiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karanta Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Babbar kotun jihar Kano ta janye hukuncin dakatar da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga jam'iyyar APC. Sufetan 'yan sandan Najeriya ya buƙaci mayar da wasu hukumomi ƙarƙashin 'yan sanda maimakon samar da 'yan sandan jihohi. Mutane 13 ne suka mutu a sanadin hatsarin mota a jihar Kogi. Jami'an sojin Najeriya sun gano wani gidan biredin mayaƙan ISWAP a yayin da wasu ƙwararru wajen dasa bama-bamai su biyu suka miƙa wuya yayin da suke shirin dasa bama-bamai a wasu hanyoyi a jihar Borno. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau Litinin 13 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 22 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Babbar kotun jihar Kano ta janye hukuncin da ta yi a kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje dangane da hukuncin dakatar da shi daga cikin jam'iyyar APC. Mai shari'a Usman Malam na Abba shine ya janye hukuncin da ya yi a farko, wanda ya amince da dakatar da Abdullahi Umar Ganduje daga cikin jam'iyyar. Da farko dai wasu mutane biyu, Haladu Gwanjo da Laminu Sani Barguma, su ne suka shigar da karar suna masu neman kotun da ta tabbatar da matakin da suka ɗauka dangane da dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje bisa wasu dalilai. Kotun ta amince da buƙatar tasu a farko, har ma ta ayyana dakatar da Abdullahi Ganduje daga kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Sai dai kotun a yau ta janye wancan hukunci da ta yi a farko. Bayan hukuncin da ta yi, jam'iyyar APC ta garzaya kotun tarayya wanda tuni ta jingine hukuncin. Wasu mutane biyu da ke jagorantar mutane bakwai ne suka ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje, su ne suka bayyana dakatar da shi daga cikin jam'iyyar. Zuwa yanzu dai kotun ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 30 ga watan Afrilu da muke ciki. Mutane 13 ne suka mutu yayin da wasu suka jikkata sakamakon wani hatsari da ya auku a jihar Kogi. Lamarin ya faru a jiya Lahadi, wanda ya hada da wata mota kirar bas da wata Hiace wanda ta taso daga Abuja ta nufi Fatakwal. Wani da al'amarin ya faru a gabansa ya ce motocin biyu na ɗaukar fasinja, wato na ɗaukar fasinja, sun yi taho mu gama. Ya ce mutane 13 ne da suka mutu, ciki har da direban motar Hiace, kuma nan take suka kama da wuta. Sai dai wani daga cikin mutanen da lamarin ya ritsa da su ya mutu ne bayan da aka kai shi asibiti, yayin da mutane 10 daga ciki kuwa suka jikkata da samun rauni mummuna. Bayan da lamarin ya faru, mutanen ƙauyen da ke kusa da yankin sun kai musu ɗauki, wanda hakan ya sa aka tseratar da wasu daga ciki. Yayin da aka tuntuɓi kwamandan hukumar a jihar, wato kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, ya tabbatar da faruwar haka, sai dai ya ce ba su samu cikakken bayani a kai ba. Rundunar sojin Najeriya ta kori wasu jami'anta biyu bayan da ta same su da laifin aikata sata a matatar mai ta Dangote a jihar Legas. Bayan binciken da aka yi, an kori Innocent Joseph da Jacob Gani, waɗanda ake zargi da satar wata wayar wutar lantarki a matatar. A ranar 14 ga watan Afrilu ne dai aka samu mutanen da aikata satar, wanda aka samu wayar lantarki mai yawa daga wajensu. Yayin da yake tabbatar da korar jami'an a yau Litinin, Onyema Nwachukwu, mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, ya ce an samu jami'an biyu da aikata laifin. Bayan samun su da aikata laifin kuma, tuni aka sallame su daga bakin aiki kamar yadda dokar aikin ta yi tanadi. Ya ce hukumar su ba za ta lamunci rashin da'a da sabawa dokokin aikin soja ba. Masu kallo, kada ku manta, labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da Twitter, duka a Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku a dangane da labarai da shirye-shiryen da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com.
To madalla, barkanmu da dawowa. Sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce Najeriya ba ta cancanci samar da 'yan sandan jihohi ba. Kayode ya bayyana haka ne a wajen taron baje kolin ra'ayi dangane da baiwa jihohi damar samar da 'yan sandan su. A kwanakin baya ne dai kun ji yadda muka baku labari wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da batun kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya bayan da gwamnoni suka sha kiraye, wato suka yi kiraye-kiraye a kai. A wajen taron da aka yi a yau Abuja, sufetan 'yan sandan wanda mataimakinsa Ben Okolo ya wakilta ya ce a maimakon samar da 'yan sandan jihohi, kyautuwa ya yi a haɗe hukumar tsaron fararen hula ta NSCDC da hukumar kiyaye afkuwar haɗura FRSC don ganin sun koma ƙarƙashin jami'an 'yan sanda. Sannan ya ƙara da wato sannan ya ce akwai buƙatar a ƙara yawan ɗaukar jami'an 'yan sanda zuwa 30,000 maimakon 10,000 da ake yi kowace shekara. Wannan shine tsarin da ya yi daidai da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da ɗaukar mafi ƙarancin 'yan sanda a ƙasashe. Idan za a iya tunawa, wasu gwamnoni a Najeriya sun yi ta kiraye-kiraye a baya don ganin gwamnatin tarayya ta sahale musu samar da 'yan sandan jihohi domin magance matsalar tsaro da ta addabi jihohinsu. Dakarun soja na Operation Lake Sanity da na Operation Haɗin Kai sun gano wani gidan biredi mallakin ISWAP a jihar Borno. Masanin tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin tafkin Chadi, daga Zola Makama, shine ya bayyana haka a shafinsa. Ya ce jami'an sun yi haɗin gwiwa, wato sun yi aikin haɗin gwiwa tare da gano gidan biredin mallakin mayaƙan a jiya Lahadi. Tuni suka lalata gidan biredin tare da ƙwato wasu kayayyaki. A makon da ya gabata ma dai jami'an suka lalata wasu sansanin mayaƙan da suka addabi wasu yankuna a jihohin Borno da Yobe da kai hare-hare. Ko a jiya sai da muka kawo muku labari cewar mayaƙan na shirin buɗe gidan rediyo domin watsa shirye-shiryensu a arewa maso gabashin Najeriya. Wasu da ake zargi ƙwararru ne wajen sarrafa abin fashewa wato bam sun miƙa wuya ga jami'an soja a jihar Borno. Abubakar Muhammad wanda ake kira Garba mai shekaru 19 da Baba Gana Madu mai shekaru 13 sun yanke shawarar miƙa kansu ga jami'an tsaron haɗin gwiwa a jihar. A yayin da yake bayani dangane da lamarin, mai magana da yawun jami'an tsaron haɗin gwiwa a sanarwar da ya fitar yau, Abubakar Abdullahi, ya ce waɗanda suka miƙa wuyan na shirin dasa bama-bamai a hanyoyin Doron Baga, Fishidam a Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar. Yayin da suka tafi don aikata dasa bama-baman ne kuma suka sauya shawara domin miƙa wuya ga jami'an tsaro. Daga cikin abubuwan da aka samu daga wajensu akwai bama-bamai guda biyu, wayoyin hannu guda biyu da tsabar kuɗi naira 53,000. Mai magana da yawun jami'an ya ce ba za su gajiya ba domin ganin za su ci gaba da aiki tuƙuru don ganin an samar da zaman lafiya, musamman a yankin tafkin Chadi. Baki ɗaya labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.